Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Talata 23 ga watan Yulin shekarar 2024, wanda ya daidai da 17 ga watan Almuharram 1446 bayan hijirar fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takaitattun labarai za ku kalla daga nan Kakaki 24. Sunana Habiba Usman, wadda ni ce zan karanto labaran. Gwamnan jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi ya ce zanga-zangar da ake shirin yi a faɗin ƙasar nan na ranar 1 ga watan Ogas ba ita ce mafita ga ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta a halin yanzu ba. Gwamnan ya bayyana hakan ne a wani taro da ya yi da ƙungiyoyi 27 da ya gudanar a jiya Litinin a birnin Dutse na jihar Jigawa. Namadi ya ce tabbas Najeriya na fama da taɓarɓarewar tattalin arziki da rashin tabbas ga kuma matsalolin tsaro. Ya ce zanga-zanga kaɗai ba za ta samar da mafita ba, dole sai jama'a sun koma ga Allah sun tuba, sun nemi gafararsa, sannan za su samu sauƙin ƙalubalen da ƙasa ke ciki. Namadi ya ce gwamnati ta yi iyakacin ƙoƙarinta ta fuskar samar da kayayyakin abinci da sauran kayayyaki da suka haɗa da raba kuɗaɗe domin rage wahalhalu da jama'a suke fuskanta a dukkan matakan gwamnati. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta kama wasu mutane biyu da ake zargi da kashe wani mutum mai suna Umaru, wanda suka kashe shi kan zargin maita. Kakakin 'yan sandan jihar, SP Suleiman Yahaya Nguroje, ya ce waɗanda ake tuhumar sun haɗa da Adamu Alhaji Bamu mai shekara 35 da Manu Alhaji Bamu mai shekara 32, dukkaninsu mazauna ƙauyen Kila da ke ƙaramar hukumar Toungo a jihar. Waɗanda ake zargi duk sun amsa laifin da ake tuhumar su da shi. Wanda ake zargi Adamu ya yi nuni da cewa Umaru ya kashe 'yarsa da aka fi sani da Hurera, sannan daga baya ya kashe Mumini, wanda hakan ne ya sa ya rama ta hanyar kashe shi, kuma bai yi nadamar yin hakan ba. Wanda ake zargi ya ce ya daɓa wa Umaru adda har sau huɗu, yayin da ɗan uwansa ya doke shi da sanda, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwarsa. A nan kuma fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum, ya gwangwaje ɗalibansa da kyautar kuɗaɗe da kayan abinci. Sheikh Tijjani Guruntum ya raba wa ɗaliban nasa wannan kaɓakin arziki ne bayan kammala karatu a jiya Litinin. Ɗaya daga cikin ɗaliban malamin mai suna Muhammad Sagir Ibrahim shi ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya nuna cewa kusan dukkan ɗaliban da suka halarci majalisin malamin a jiya Litinin bayan sallar Isha sun samu wannan kyauta. Rahoton da Kakaki 24 ta samu ya nuna cewa wasu sun samu kwalin taliya da kuɗi, wasu sun samu kuɗi ₦10,000, wasu kuma sun samu ₦20,000, wasu kuma sun samu ₦30,000, har da waɗanda suka samu wanda ya fi hakan. A nan kuma gwamnatin Zamfara ta jaddada matsayinta na rashin yin sulhu da 'yan fashin daji, tana mai cewa babu wani matsin lamba da zai sa ta sasanta da su. Kakakin gwamnan jihar Faruk Ahmad ne ya bayyana hakan a Gusau a martaninsa kalaman tsohon gwamnan jihar kuma ƙaramin ministan tsaro a yanzu Muhammad Bello Matawalle. Ahmad ya bayyana cewa gwamna Dauda Lawal na samun nasara a yankin da yake da 'yan fashin daji, ya kuma ƙara da cewa sun gode wa Allah wasu daga cikin 'yan bindigan sun fara bayyana waɗanda suke ɗaukar nauyin nasu. A nan kuma babbar kotun jihar Kebbi mai lamba 6 a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Maryam Abubakar Koje ta yankewa wani matashi mai suna Jamilu Abdullahi da ke ƙauyen Ɗanwarai a ƙaramar hukumar Aliero hukuncin ɗaurin rai da rai kan laifin yi wa wata yarinya kurma 'yar shekara 8 da haihuwa a duniya fyaɗe. Lauyan masu shigar da ƙara Barista Zainab Jabbo ta ce wanda ake tuhumar mai shekara 13 yana fuskantar tuhuma guda ɗaya ne kan aikata laifin fyaɗe, ya kuma aikata laifin ne a ranar 19 ga watan Janairun shekarar 2023 a ƙauyen Ɗanware da ke ƙaramar hukumar Aliero a jihar. Kotun ta ce masu gabatar da ƙara sun tabbatar da dukkan abubuwan da ke nuni da cewa ya aikata laifin da ake tuhumarsa da shi. Da take karanto hukuncin kotun, mai shari'a ta ce bayan samunsa da laifin, kotu ta yanke masa hukuncin rai da rai.
A nan kuma wasu ɓata gari sun haura gidan wani mataimakin shugaban makarantar sakandaren Abaji da ke Abuja, inda suka yi awon gaba da buhun shinkafarsa tare da keken ɗinki guda ɗaya. Mataimakin shugaban makarantar ya ce tun a ranar Juma'ar da ta gabata ne wasu ɓata gari suka shiga gidansa da misalin ƙarfe 2 na dare, suka yi awon gaba da waɗannan kayayyaki. Ya bayyana cewa 'yarsa ce ta ankarar da su cewa ɓata gari sun tsallako katangar gidan da daddare, bayan da ta ji motsi a lokacin da ta fito domin shiga banɗaki da tsakar daren. Sai dai ko da wakilin Kakaki 24 ya yi yunƙurin jin ta bakin 'yan sanda, sun shaida cewa ba su da masaniyar wannan labarin. A nan kuma Majalisar Dattawa ta amince da wani ƙuduri na gyara dokar mafi ƙanƙantar albashi na shekarar 2019, inda ta amince da ƙarin albashi daga Naira 30,000 zuwa Naira 70,000. Ƙudurin ya kuma rage lokacin sake duba mafi ƙanƙantar albashi daga kowace shekara 5 zuwa shekara 3. Ƙudurin dokar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar ta tsallake karatu na farko da na biyu a zaman majalisa na yau Talata, wanda ya amince da shi. To da wannan ne muka kawo ƙarshen takaitattun labaran namu na wannan rana. A madadin editan da ya tattara labaran kuma ya tace, Abbas Abdulrahman, sunana Habiba Usman da na karanto labaran nake cewa mu huta lafiya.